Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic, duk muna ba da magani. Ina masu fama da matsala ta cutar kanjamau wanda suna tunanin babu magani. To da izinin Allah cibiyarmu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Don haka cibiyarmu ta Kashful Alil muna ba da magani akan cutar kanjamau kuma a warke gaba ɗaya da izinin Allah. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Insha Allah ta'ala za mu tattauna game da wasu saƙonni da ke yawo a kafafen sadarwa na zamani, inda aka nuna wani katafaren gida wanda ake ginawa. An ce gida ne mai ɗakuna ɗaiɗai har guda 75. Gida ne ake ginawa mallakin gwamnan Bauchi, wato Bala Muhammad Kauran Bauchi. Kamar da na ci karo da rubutun wani bawan Allah yana nuna mamakin sa game da wannan gida, cewa za a rayu a cikin wannan gida an gama mulki, ta za a kula da wannan gida, kai in ma ya mutu wani irin rabo magadansa za su yi. Ya rubutun cikin harshen Turanci inda yake cewa, "This is not an international airport, no hotel." Wannan ba filin jirgin sama ba ne na ƙasa, ba kuma hotel ba ne. It is allegedly the residence of the governor of Bauchi State. Ana zargin cewa gidan gwamnan Bauchi ne. His Excellency Bala Muhammad under construction. Mallaki ne na ainihin gwamnan Bauchi Bala Muhammad yake ginawa. Many are wondering how he would live in such a mansion. Mutane da yawa na mamakin ma ta za ya iya rayuwa a cikin wannan katafaren gida. In the midst of multidimensional poverty of his people. A tsakiyar mutanensa birjik waɗanda talauci ya yi musu katutu. How does His Excellency expect to maintain it after leaving office? Yaya mai girma yake tunanin zai iya kula da wannan gida bayan ya bar office? Ma'ana yanzu yana kan gwamnati, kuɗaɗen gwamnati suna shigowa, za a iya kula da gidan ƙarƙashin asusun gwamnati. To idan ya gama, musamman yawanci 'yan siyasa idan suka gama mulki, wato komai yana canjawa ne. Lokacin da suke da mulki gwamnati tana saka musu kuɗi suna abin da suka dama. Waɗanda suka tara kuɗin halal da waɗanda ma suka tara kuɗin da ba na halal ba, duka idan Allah ya waiwaye su sai kaga sun dawo, mafi yawan su sun yi rayuwa a cikin yanayin da ba irin yanayin da suka saba rayuwa ba ne a baya. To a irin wannan yanayin da wani kuɗi za a iya kula da wani gida, musamman ma da aka ce gida ne yake da kunshe da ɗakuna 75 kuma ɓangare ɓangare. Kaga gida ne da yake buƙatar inji babba wacce ta ishi unguwa guda, sannan yana buƙatar manya-manyan kuɗaɗe domin kula da shi a kowace rana. To da haka yake mamaki ya za a yi bayan gwamna ya gama mulki zai iya kula da wannan gida bayan ya sauka daga kujerar mulki. Yake cewa, "Finally, how would it be shared by his children after his death?" Wato ƙarshe ma dai ta ya za a raba wannan gida tsakanin iyalansa bayan mutuwarsa? Ya za a yi rabo after his death, bayan ya mutu? Ƙarshe sai rufe maganarsa da cewa, "Vanity upon vanity, all is vanity." Kamar ka ce shiririta akan shiririta, gaba ɗaya shiririta ce, ko ka ce banza akan banza, duka aikin banza ne. Ta wata fasar za ka iya cewa ruɗi akan ruɗi, gaba ɗaya ruɗi.
Haka da ci karo da wannan rubutu yana yawo tare da hoton wannan gida da kuke gani. Kamar da kuke gani a cikin wannan hoto, wannan wani katafaren gini ne wanda ake gina, wanda ga ma'aikata nan suna ci gaba da kewaye filin wannan gida, farfajiyar wannan gida. Daga bayan su, daga gefe, za mu ga cewa an yi katafaren gini wanda nan ne mashiga ta cikin, wato ko shi kansa gundarin gida ɗin. Za mu ga an yi masa fuska irin fada ta masarauta, kai ka ce wani babban hotel ne ko wata babbar ma'aikata ce ko wani babban filin jirgin sama ne. Ba shakka dole mai wannan magana ya nuna mamakinsa game da wannan katafaren gida da ake ginawa. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama. Abin da za mu ce game da wannan, wannan bai taƙaita akan mai girma gwamnan jihar Bauchi ba, ya shafi dukkan wani mutum da yake mafarki na gina katafaren gida. Wannan duniyar dai ba a zo za a zauna ba. Na'am, ba a zargin mutum ya gina irin gidan da yake so domin ya rayu a ciki. To amma ɗan adam rayuwarsa a duniya takaitacciya ce, sittuna aw saba'una ne. Kuma idan muka duba za mu ga cewa duk mutumin da aka ce ya doshi shekaru 70 a duniya, ya haura shekara 60, ya kai 70 ko ya kai 80 ko makamancin haka, to fa abin da ya rage masa ɗan kaɗan ne. Kamata ya shagaltu wajen gina kabarinsa. Wannan ita ce nasihar da muke wa dukkan wanda yake da dama, kanun masu mulki da 'yan siyasa da 'yan kasuwa da sauran mawadata. Wannan duniya ba wata aba bace, aba ce mai karewa. Wani mawaƙi yana cewa annafsu tabki ala duniya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Mutum yana kuka akan duniya saboda ya rasa wannan duniya ɗin. Za ga mutum yana kuka yana takaici, wataƙila bai rasa abin da zai ci ba, bai rasa suturar da zai sa ba, bai rasa mahallin da zai shiga ba, ta yiwu ma abin da zai hau bai rasa ba, kawai wataƙila mulki ya rasa, wataƙila wani abu ne na duniya na ɗaukaka da shahara ya rasa, sai ga yana kuka akan wannan duniya. Alhalin kowane mai rai ya san cewa zaman lafiyarsa shine bar wannan duniya. In ka sa san duniya a rai, to ita ce za ta kai ka ta baro ka, ita ce za ka ƙare, za ta wahalar da kai ka ƙare wajen neman ta, bai zama dole ka same ta ba. Ko kuma bayan ka same ta ta tabbata da ɗan ƙanƙanin lokaci ka tafi ka bar ta, ko kuma a ƙwace ta a baka cikin gararan ba, wato a ɗanɗana maka zuma kuma a ƙwace, an maka taɓa ka lashe kenan. Wannan dai ita ce rayuwar duniya. Shi yasa ake cewa duniya mai halin ɗan mangwaro, kana cikin shan ta kana jin zaƙin ta, kuf sai ta kuɓuce maka ta faɗi ƙasa. Shi yasa wannan mawaƙi ke cewa annafsu tabki ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Sai ce la dara lil mar'i ba'da al maut yaskunuha illa allati kana qabla al maut baniha. Mutum ba shi da wani gida bayan mutuwa wanda zai zauna sai gidan da kafin ya mutu ya gina wa kansa. Yace fa in banaha bi khairin taba maskanuhu wa in banaha bi sharrin khaba baniha. In ya gina gidan da alkhairi, gidansa zai kyau. In ya gina da sharri, mai gina gidan nan yayi asara, ya taɓe, ya lalace. Duk mulkin mutum, duk sarautarsa, duk ikonsa, duk inda ya kai da isa da bunƙasa, duk inda ya kai da yawan mabiya, sawun ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa ne, mai mulki ne ko malami ne ko mai ka mallaka, daga ran da aka ce ka mutu, to fa za a saka a farin likafani ne. A je a gina ƙasa, wataƙila gurin da za a gina maka bai kai faɗin ƙafar da wani yake tsaye a wajen ba, wato ƙafa biyu da wani ya buɗe ya samu yalwar guri ya tsaya zai iya jujjuyawa a kan ƙabarin ka sanda ake ƙoƙarin binne ka, ramin da za a maka bai kai faɗin ƙafafuwansa ba. Ka bar ka ta fara gida da ka gina, ka ta fara hotel, katafariyar makaranta, duk dai wani abu na ci gaba da kamfani ne da sauransu ake gani ka gina kanka a duniya, za ka tafi ka bar shi a je a binne ka a wannan gurin. Ka sawwala ka gani. Ana saka mutum za a bi da tukwane, a bi da ƙasa a danne, shi kenan an gama da mutum. Babu abin da zai girba sai abin da ya shuka. Da haka abin da ya kamata mawadata da masu mulki su shagala shine bin Allah subhanahu wataala da dukiyarsu. Mutum duk wanda Allah ya bashi dukiya, musamman a wannan halin da ake fama da yunwa da matsi, to ya gina, ba a hana mutum ya gina abin da yake so ba, amma dai kada ya sake jewa Allah da cewa wannan shine abin da ya shagaltu da yi. Kai iya bakin ƙoƙarinka ka gina wato katafaren gidanka na lahira, domin ita wannan rayuwar za ta ƙare, waccan kuma ba ta ƙare. Wannan gida na duniya zai iya kwaɓace ma shi kuma wancan yanda ka gina shi, in ka gina da alheri, alherin ne zai wanzu, in ka gina da sharri, sharrin ne zai wanzu. Da haka yana da kyau a wannan lokacin mawadata su ji tsoron Allah, masu mulki su ji tsoron Allah, su fitar da kuɗaɗensu na halal su ciyar da talakawa abinci, su ciyar da miskinai abinci. Akwai mutanen da in ka gan su kai ka san sun kusa mutuwa, yunwa ta kusa kashe su. Kaga mutum na fatarsa ta makale a jikin kashinsa, kai ka ce babu wani nama tsakanin fatar da kashin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutumin da na yi muku magana cikin gidauniya muka ce za mu biya masa kuɗin haya, jiya sai muka haɗu da shi kwatsam da daddare. Na ga bawan Allah nan a cikin yanayi mai ban tausayi. In ka gansa za ka zaci ƙwarangwalle ya yi wata irin ramewa. Ba shakka dole za mu tallafa wa wannan bawan Allah. To ire-iren su suna nan birjik. Ya kamata a ce duk waɗanda Allah ya bawa dama daga cikin masu mulki, masu iko, masu faɗa aji, su shagalta wajen taimakon waɗannan sama da shagalta wajen gina gidan da ba zai yi karaye a cikinsa gabaki ɗayansa ba, saboda ya wuce yanda ake iya tunani. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Nastaghfiruka wa natubu.